Tarayyar Najeriya ta ce za ta ci gaba da tura wa 'yan ƙasar tallafin naira 20,000 20,000. Wata kotu a Abuja ta bayar da belin tsohon gwamnan Babban Bankin Ƙasa Emefiele. Jami'an tsaron NSCDC a Gombe sun aike da jami'an su sama da 700 faɗin jihar domin gudanar da bukukuwan Kirsimeti. Wasu 'yan bindiga sun hallaka wani likita a jihar Kwara. Kanin labaran kenan, sai ku biyo domin kallon cikakkun labaran da ma wasu labaran da ke tafe. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin labaran Matashiya TV. A yau muna Asabar 9 ga watan Jumada Akir shekara ta 1445 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 23 ga watan Disamba shekarar 2023 miladiya. Sunana Khadija Ahmad Tayar, fatan muna ci gaba da hutun ƙarshen mako lafiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa ta tura wa 'yan ƙasar tallafin naira 20,000 20,000 ga 'yan Najeriya miliyan 3.5 kowannensu a tsarin tallafin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur. Ministan Jinƙai ta ƙasar Dr. Betta Edu ce ta bayyana hakan a yayin wata fira da gidan talabijin na Channels ta cikin shirinsu mai taken Siyasa a Yau a ranar Alhamis. Edu ta bayyana hakan ne a watanni 2 bayan da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya ƙaddamar da tsarin wanda zai tallafa wa magidanta miliyan 15 masu ƙaramin ƙarfi a ƙasar. Betta Edu ta ƙara cewa shugaban ƙasa Tinubu ne ya bayar da umarnin baiwa kowanne mutum guda tallafin naira 20,000 20,000 na tsawon watanni 3. A cewar ministar, ya zuwa yanzu sun biya 'yan Najeriya miliyan 3.5 naira 20,000 20,000 kowanne, yayin da suke ci gaba da aikin zaƙulo mutane miliyan 4.5 da suma za su ci gajiyar tallafin nan da mako mai zuwa. Edu ta ƙara da cewa nan da zuwa ƙarshen shekarar 2023 da muke bankwana da ita, za su haɗa jimillar 'yan Najeriya miliyan 8 da suka ci gajiyar tallafin naira 20,000 20,000 kowanne. Edu ta bayyana cewa kafin bayar da tallafin sai da ma'aikatar ta jinƙai ta tantance dukkan waɗanda suka ci gajiyar tallafin a ranakun farko, kuma yanzu haka tana kan matakin tantance na gaba. Kotu a babban birnin tarayya Abuja ta bayar da belin tsohon gwamnan Babban Bankin Ƙasa na CBN Godwin Emefiele bayan ya cika sharuɗan beli. Alƙalin babbar kotun mai shari'a Hamza Mu'az ne ya bayar da belin na Emefiele akan kuɗi naira miliyan 300. Kafin bayar da belin, kotun ta kuma buƙaci da ya gabatar da mutane biyu da za su tsaya masa, sannan waɗanda suka mallaki kadara a yankin Maitama da ke babban birnin na Abuja. Rahotanni sun bayyana cewa sanarwar bayar da belin na Emefiele na ɗauke ne da sa hannun mai shari'a Usman Musa a ranar Juma'a 22 ga watan Disamban da muke ciki. Mai magana da yawun gidan gyaran hali na Kuje, babban birnin tarayya Abuja, Adamu Duza ne ya tabbatar wa da jaridar Punch sakin na Emefiele a ranar Asabar bayan shafe wasu watanni a gidan gyaran halin na Kuje. Idan za a iya tunawa, an dai gurfanar da Emefiele ne a gaban kotu bisa zarge-zarge shida da ake yi masa na yin sama da faɗi da naira biliyan 1.9. Ƙungiyar TUC ta Najeriya ta buƙaci babban birnin ta da Babban Bankin Ƙasa CBN da ya gaggauta kawo ƙarshen ƙarancin takardun naira a faɗin ƙasar. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne ta cikin wata sanarwa da mai ɗauke da sa hannun shugaban ƙungiyar na ƙasa Festus Osifo da sakataren ƙungiyar Nuhu Toro a ranar Juma'a. Ƙungiyar ta bayyana cewa matsin ƙarancin takardun naira ka iya tilastawa ƙungiyar tare da ƙawayenta da su duba yiwuwar shiga yajin aiki matuƙar aka gaza magance matsalar. TUC ta kuma koka akan yadda 'yan Najeriya suke ci gaba da shiga halin ƙunci da kuma wahalar ƙarancin takardun naira a hannunsu, yayin da bankuna suka rage baiwa mutanen ƙasar kuɗaɗe. Kazalika ƙungiyar ta ƙara da cewa hakan ne ya tilastawa mutanen kowanne guri masu sana'ar POS, wanda hakan ya sanya suke cajin mutane kuɗi yadda suke ga dama.
Ƙungiyar ta bayyana cewa ta shiga cikin damuwa sosai akan lamarin, inda kuma matuƙar ba a kawo ƙarshen hakan ba, ƙungiyoyin ka iya tsunduma yajin aiki. Sannan ƙungiyar ta yi kira ga gwamnatin tarayya da bankin ƙasa na CBN da su gaggauta kawo ƙarshen matsalar lamarin a faɗin ƙasar. A nan kuma, kwalejin fasaha ta jihar Nasarawa ta kori wasu ɗalibai bakwai bisa laifin aikata rashin ɗa'a da watsa hotunan bikin kammala karatunsu. Hawa Shehu Adam na da ci gaban rahoton.
Kwalejin fasaha da ke jihar Nasarawa ta dakatar da ɗalibai bakwai bisa yaɗa hotunan da ba su kamata ba a shafukan sada zumunta bayan murnar kammala makaranta. Hakan na zuwa ne bayan fitar da hotunan da suka ɗauka yayin bikin kammala karatu. A wata sanarwa da mai magana da shugaban kwalejin Mr. Ali Hassan Muhammad ya fitar, ya ce hakan ya shafe su, wanda sai nan da shekara mai kamawa za su sake dawowa don sake ɗaukan su tare da takardun ban haƙuri da kuma tabbatar da cewa ba za su sake ba. An ɗauki matakin ne bayan da hukumomin makarantar suka zauna tare da yanke hukunci a ranar 4 ga watan Oktoba bayan samun hotunan ɗaliban a kafofin sada zumunta. Ɗaliban dai sun fito don nuna murnar su ta gama makaranta, wanda suka yi amfani da haka wajen yaɗa hotunan da ba su kamata ba, wanda hakan ya sanadiyar korarsu kafin kammalawar. Daga ƙarshe, shugaban makarantar Justina Anjiyode ta gargaɗi ragowar ɗalibai da su guji ɗora abubuwan da bai dace ba domin gujewa shiga matsala. Sannan ta hori sauran ɗaliban da su kasance jakadu na gari domin kare ƙimar makaranta. Hawa Shehu Adam, Matashiya TV.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon labaran ne daga ɗakin yaɗa labarai na Matashiya TV. Za ku iya mu a shafukanmu na Facebook, YouTube, Twitter, Instagram a kan Matashiya TV. Ko kuma ku bayyana min ra'ayinku ta kan lamba 08096399266. Za mu je mu karɓi saƙon talla.
Muna kasuwar Alkairat, Ƙofar Mata, Stadium Sani Abacha, Number 1 BBT Zara Gallery, Bala 100,000. A wannan shagon dai kasuwancin da muke, kamar yadda kake gani, muna kasuwancin harkar gyaran waya. Don za a iya ce mai abu biyu, kasuwanci kuma sana'a hannu. Gyaran waya muna sai da kuma spare parts, screen da sensor da sauran abubuwan da ya danganci waya. A nan muna gyaran manyan wayoyi kamar iPhone, Samsung, Huawei, original waya ne. Da abin da ya danganci copy waya ba ma sabgar. Mun fi gyaran iPhone.
Suke wasu garuruwa ko wasu unguwanni suna iya kawo muku biyan da kayan?
Eh, ba ma iya garuruwa ba, har da ƙasashe ma. Kaga Nijar, Kamaru, Chadi, duk muna yin aiki, muna tura kuma har gida aikin ya samu mutum kuma.
Idan kwastoma yana so ya neme ku a wani unguwa yake, da wani irin lamba zai neme ku ko kuma social media?
Eh, lamba ce 0h166786633.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ma'aikatar jin ƙai da rage raɗaɗin talauci a Najeriya ta bayyana cewa gwamnatin tarayya ta bayar da umarnin gaggauta biyan kuɗaɗen alawus-alawus ga masu cin gajiyar shirin N-Power da ke bin gwamnatin ƙasar. Hakan na ƙunshe ta cikin wata sanarwa da mai baiwa ministar ma'aikatar shawara kan yaɗa labarai da wayar da kan jama'a, Rashid Olanrewaju Zubair ne ya bayyana hakan a ranar Juma'a. Ma'aikatar ta ce umarnin gwamnatin tarayya ya biyo bayan kammala aikin tantancewa da ma'aikatar ta kammala. Ma'aikatar ta ƙara da cewa shugaban ƙasa Bola Tinubu ne ya baiwa ma'aikatar umarni a daren ranar Laraba. Sanarwar ta ce ministar ma'aikatar Betta Edu ce ta tabbatar da sakin kuɗaɗen na N-Power, inda ta ce za a saki kuɗaɗen ne kafin ranar fara bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Hukumar tsaron farin kaya ta NSCDC a jihar Gombe ta bayyana cewa ta aike da jami'anta 780 domin gudanar da sintiri a jihar a yayin gudanar da bukukuwan Kirsimeti da na sabuwar shekara. Kwamandan hukumar a jihar, Muhammad Bello Mu'az ne ya bayyana hakan ta cikin wata sanarwa da ya fitar.
Bello ya ce sun tura jami'an nasu ne bayan umartar kwamandojin yankunan jihar a na ƙananan hukumomi da su tura wadatattun jami'an su lungu da saƙo na faɗin jihar ta Gombe. Kwamandan ya ƙara da cewa sun aike da jami'an su guraren ibada da kasuwanni da tashoshin mota da kuma guraren shaƙatawa a jihar. Kwamandan ya ce rundunar za ta tsaya tsayin daka domin ganin ta tsare rayuka da dukiyoyin al'umma a yayin bukukuwan na Kirsimeti da na sabuwar shekara. Daga ƙarshe ya yi kira ga al'ummar jihar da su baiwa jami'an nasu haɗin kai a yayin gudanar da ayyukansu. A nan kuma, wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka wani likita mai suna Dr. David Adefikayo, wanda ya kasance shugaban asibitin da Fikayo, a gidansa da ke kan Kambi cikin ƙaramar hukumar Moro ta jihar Kwara. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa 'yan bindigar sun shiga gidan likitan ne da misalin ƙarfe 8:30 na daren ranar Juma'a, inda suka hallaka shi nan take. Rahotanni sun bayyana cewa bayan hallaka likitan, 'yan bindigar sun kuma yi garkuwa da ɗiyarsa mai suna Kiristiyano Adejoke Alabi mai shekaru 23 a duniya. Sai dai bayan yin garkuwa da ita, maharan sun sako ta a ranar Asabar bayan ta kwana guda a hannunsu. A yayin da take tabbatar da faruwar lamarin, jami'ar hulɗa da jama'a ta rundunar 'yan sandan jihar Ajere Adeyemi Adetokun ta tabbatar da faruwar lamarin. Kakakin ta ce bayan faruwar lamarin an aike da jami'an tsaro cikin daji domin zaƙulo 'yan bindigar da suka yi aika-aikar. Duka-duka a nan labaran ya zo ƙarshe. A madadin editan su Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad ta nake cewa mu kwana lafiya.